Idan ba jahilci ba, ya za a an kashe musulmai a gurin Maulidi ka fito ka bayyana cewa sun yi asarar mutuwa, domin kuwa a gurin Maulidi suka mutu, haka zalika ba su yi mutuwar shahada ba. Zazzafan martanin Adam A. Zango zuwa ga Dr. Idris akan martanin da Dr. Idris ya fito ya akan kisan gillar da aka yi wa 'yan Maulidi a garin Kaduna. Kamar yadda idan ba za ka manta ba, Dr. Idris ya bayyana cewa ba su yi mutuwar shahada ba, haka zalika mutuwar asara suka yi a gurin Maulidi. Kamar yadda yanzu haka Adam A. Zango ya maimai da zazzafan martani akan kalaman da ya fito ya yi. Kamar yadda yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon Adam A. Zangon ku kalla. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, a karan farko Adam A. Zango ya fito ya mayar ga martani ga Dr. Idris akan furucin da ya fito ya akan 'yan maulidin da aka kashe, kamar yadda ya fito ya munar zato a kansu. Hakan ne sa Adam A. Zango ya fito ya zazzafan martani akan Dr. Idris ɗin, kamar yadda a yanzu haka ga bidiyon nasa ka kalla domin ka ji irin fusatar da ya tura martani ga Dr. Idris ɗin. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarshen duniya ke. Wai yanzu musulmi ne ɗan uwan musulmi za a kashe musulmi kuma ya zo yana rubutu yana Allah ya ƙara. Gara haka ai an yi daidai. Yanzu malam, ko a club ne aka ce maka an hurga bom, aka ce maka akwai musulmai a cikin club ɗin nan, ai bai kamata ka yi murna ba. Idan ka aje addini, ka aje al'ada, iyakan humanity, darajar ɗan adam kaɗai ya isa a zuciyarka ka ji tausayi, ka ji babu daɗi an kashe mutane. Amma saboda aƙida, hai, gaskiya dai duk da dai wannan abin an daɗe ana yin shi, arewa a farka, arewa a yi kaza, arewa kullum zancen da ake kenan, amma ƙara barcin ake yi. Ya kamata malamai, don darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a riƙa kiran da nasiha cikin kyakkyawan lafazi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kiran kafirai ko wasu masu yin sabo da hayaniya ko zagi ko cin mutunci ba. Cikin nasiha manzo Allah yake yi, kuma zai iya ɗaukar lokaci mai tsawo yana yi wa mutane nasiha har su dawo kan hanya. Da haka ya kamata mu san me muke yi. Bai kamata a ce wai ana zaune saboda an hurga bom wasu musulmai yan uwanmu sun mutu kuma wasu suna murna. Abin da ya kamata a ce matasa da malamai muna magana a kai, muna cece ku ce, muna hayaniya, ba a kan shi gaba ɗaya ake ba. Kawai duk abin da za ka tattauna ya koma interest. Ku duba yaran nan da aka sace yau kwanan su 80, za su tafi na 100, amma shiru kake ji, babu wanda yake fitowa yake ce yaran da aka sace a guri kaza. Kalilan mutane ne masu kishin arewa suka fito suke yi magana akan wannan abu. Amma ga abin da ya kamata a yi concentrating, a mai da hankali gurin domin me gwamnati ta ji, a takura wa gwamnati sai ta ɗauki mataki. Ba a karaya, ba a karaya. Ita gwamnati da kake ganin ta, matsa mata ake yi, petition, sannan take ɗaukar mataki. Amma idan ka ce za ka yi bacci, ka magana sau ɗaya na fito, gaskiya ba mu daka ba, ka je ka ci gaba da rawa da comedy da waƙa da kaza da kaza da kaza, su kawai kana neman followers, amma ka manta da yi wa addinin ka hidima. Don haka waɗannan bayan Allah da suka mutu a wajen bom ɗin nan, Allah Ubangiji ka gafarta musu, ka sa manzan Allah ya yi alfahari da su ranar tashi alƙiyama. Allah ka yafe musu laifukansu. Su kuma iyayenmu da suka rasa mazajensu, wanda suka rasa mata, wanda suka rasa 'ya'ya, wanda suka rasa ƙanne da shauransu, Ubangiji Allah ka ba su ƙarfin zuciyar da za su iya jure haƙurin rashin waɗannan bayan Allah. Amma dai arewa, idan ba mu fara son kanmu da kanmu ba, To har duniya ta nade babu wanda zai so mu. Saboda a wannan rayuwar da ake ciki, idan kana da ƙanwa ba ta jin magana, kana tunanin za ka ɗauko lasifika ka zo unguwa kana cewa wancan abin da kike yi bai dace ba, kina iskanci, kina bin maza, kina kaza, kina kaza, idan baki daina ba kaza da kaza, kuma kake so wai ƙanwan naka ta dawo kan hanya. A maimakon ka je cikin gidan ka ɗauke ta ka shiga da ita cikin ɗaki, ka kulle ɗakin, ka ɗauki bulala ka zane ta, ya fi ka fito waje kana nima mata wai kana so ta gyaru amma kana shela da ita. To shine wannan. Idan ɗan uwanka yana yin wani abu da bai dace ba, ka sa shi a ɗaki kai masa nasiha, ba irin wannan ba. In ba haka ba, babu ranar da zai girmama ka, babu ranar da zai ga mutuncinka, kai ma mutuncinka daga sanda kai wannan mutuncinka ya zube, wallahi har abada ba zai dawo ba. Don haka malamai, iyayenmu, matasa, 'yan uwana maza da mata, mu rage abubuwan da muke a kan social media, ko kuma in ce mu converting ɗinsu into positive abubuwa. Maimakon kowane lokaci auren wance ya mutu, wane ya daki wance, wane ɗan iska ne, wane ɗan daudu ne, wane kaza, wane kaza. Wallahi dukkanmu idan muka dawo muna yin abin da ya kamata, za mu samu lada kuma za mu taimaki junanmu. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah, dukkanin abin da muke a duniya, Allah, idan muna kan kuskure, Allah ka taɓarɓarar da wannan abin ko da menene, ka dawo da mu kan hanya madaidaiciya. Ko menene, Allah. Na gode. Wanda su na yi maganganu na sani wanda zai wahala a ce wasu ba su a bambata wasu rai ba, kamar yadda na saba, a gafarce mu. Allah ya ba mu sa'a.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san ka ji yacce Adam A. Zango ya fito ya zazzafan martani ga Dr. Idris ɗin akan furucin da ya fito yi akan abin da ya faɗa akan kisan 'yan maulidin da aka yi a garin Kaduna. Kamar yadda a yanzu haka Adam A. Zango abin ya yi matuƙar tunzura shi, haka zalika bai ji daɗin kalaman Dr. Idris ɗin ba da ya fito yi. Haka zalika mutane da yawa a yanzu haka sun fito suna bayyana cewa gaskiya ya kamata a binciki kwakwalwar Dr. Idris, domin kuwa kalaman da yake yi ba su dace ba. Haka zalika a yanzu haka kowa yana bayyana ra'ayinsa akan abin da ya kamata mutane da yawa su sani akan Dr. Idris ɗin, kamar yadda wasu da yawa sun bayyana cewa ya kamata a bincika kwakwalwarsa domin ba yau ya saba katobara ba. Haka zalika wasu da yawa sun bayyana cewa kawai dai a yanzu haka ba a samun malamai waɗanda ya kamata su ringa huɗuba, kowa daga yayin ilimi sai ya zo ya ringa huɗuba, bai san dokokin da ya kamata ya ringa faɗa ba, domin kuwa mutane da yawa ne za su ji wannan tafsirin da kai. Haka zalika kuma duk abin da ka faɗa yana karaɗe duniya. Hakan ne yasa a yanzu haka wasu da yawa suke maganganu akan Dr. Idris ɗin, domin kuwa yana kalaman da ba su dace ba. A yanzu haka mai sauraro ka ji martanin Adam A. Zango ga Dr. Idris ɗin, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai mai sauraro kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.